Allah ya kawo mu wannan wata na Ramadan, wanda kuma mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba kamfaninka na Da'am Almuwasim Na'ima Idris Kitchen, wanda aka fi sani shahara a Saudiya, domin yin abinci domin a raba bayan Allah a lokacin Ramadan. Chairman Nuhu Idris Salih Falata, me za ka ce ma al'ummar Najeriya, musamman Kano, wadda ake ganin ita tafi yawan al'ummar musulmi a Najeriya, kuma an fara wannan aikin a wannan shekarar, wanda idan sauran jihohi suka gani, muna sa ran insha Allahu za a nemi kai agajin kicin ɗinka domin an samu ayyuka masu inganci?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haka. Muna godiya daga Allah. Har muka je yau da 10 Ramadan. Alhamdulillah, ya godiya. To, wannan tsarin da aka ɗauko shi tun shekara 3 ana yi wannan, inda na sani. Tun da hau mai girma gwamna ana wani abincin na azumi, kuma gaskiya abu ne mai kyau a irin lokacin nan da alfarmar da Allah ya ba mu, sadaka da azumi, a ciyar mai azumi ba abu ne ƙarami ba. Duk wanda ya sani ka san iya kula da wannan abubuwa. Muna godiya ga mai girma gwamna da ya samu a cikin wannan aikin, aiki mai kyau haka.
To.
Zo daga Saudiya, ga wannan hannun kicin nan muna ba wa al'umma.
To, ɗaya daga cikin wato dalilan da ya sanya mai girma gwamna ya nemo ka bisa aminci a zo a gabatar da irin wannan ayyuka a nan wanda kake a Saudiya, bai wuce irin matsalolin da ya riƙa fuskanta ba a shekarun baya, inda zai bayar a ciyar amma a samu abincin babu inganci. To kuma kasancewar ya yabi kamfaninka a wasu bidiyoyi da suka gabata na aikin hajji kuma ya gayyato ka, wane mataki kake ɗauka don ganin ka fitar da shi kunya?
To, kaga wannan abin da za ka kula amana ce an ɗora ma a wuya. In ba za ka iya ba, ka ce ba za ka iya ba. Na banda haka an biya ka kuɗi, kuma lada biyu ne. In kai abinci mai kyau ka karɓi ka bayar abinci mai kyau, kaga wannan ma abu.
To, masu sauraron mu da daɗewa sun san kana wasu ƙa'idoji guda uku a hajji. Shine wato abinci mai lafiya ga maniyyaci, abinci isasshe ga maniyyaci, sai kuma kai abinci a lokaci. To yanzu tunda ba aikin hajji ba ne, wannan kuma wato aikin azumi ne. Wannan ƙa'idojin na kamfaninka guda uku suna nan koko sun ka baro su Saudiya?
Alhamdulillah, suna nan, kuma aikin nan ba baƙon shi ne ba. Namu muna yin shi ba da azumi ba, da kullum dai muna yin aikin nan. Muna yi da haji da azumi da ni da kamfani na kullum muna aikin nan.
Ko kuma shekarun suka gabata, an ce babban matsalar kamfaninka shine nama gudun-gudun a Saudiya. To a Najeriya fa?
Alhamdulillah, in ake yi haka ake.
Ita gwamnatin jihar Kano fa?
Muna mata godiya, kuma Allah sa a ce haka, Allah ba ta wuyan ɗauka. Shi ko mai girma gwamna, Allah ba shi abin da yake.
Ɓangaren inda ake gyara kayan miya ne, irin su albasa, kayan ƙamshi, kamar yadda kuke gani, inda ake zuba abincin ne a mazubi. In aka zuba shi a mazubi, kun dai ga ma'aikata yanda suke aiki ba ji ba gani. Nan dukkaninsu ma'aikata ne suke ɗora abincin. A lokacin da aka ɗora abincin, za ku ga gashi hoton mai girma gwamna, kuma sai a ɗura a buhunna. In aka ɗura a buhunna kamar da kuke gani, ga su nan. To haka za a ɗauke su zuwa motocin da za a kai su a ƙananan hukumomi. Dukkanin wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da shi mai girma gwamnan yake ƙoƙarin canza salon yadda ake ciyar da al'ummar Kano a lokacin watan Ramadan.